Wannan ibdali sihiri ne mai ƙarfi, mai zafi, mai kuma abin ban mamaki. Idan ka karanta wannan sura kafa bakwai bayan duk wata sallah ta farilla, Allah zai kiyaye ka daga hassadan mahassada da makircin duk wani mai makirci. Sannan zai warware maka ya ɓata duk wani sihiri da ke jikinka wanda aka baka kasha ko ka ci ko aka birne a gida ko gurin kasuwanci don lalata hanyoyin harkokin mutum bi iznillahi ta'ala, da albarkacin wannan sura mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bil uqad wa tanfarij bil kurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bil ragaib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam bi wajhikal karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma fa'idan mu a yau ya danganci ibtalis sihiri ne. Insha Allah wannan fa'ida da muka kawo muku yana ɓata duk wani makaru da sammu da sihiri, duk wani irin nau'i na sihiri. Insha Allah aka yi amfani da wannan fa'ida za a ga biyan buƙata, za a rabu da duk wani sihiri da aka yi ma mutum bi iznillah, da albarkacin wannan sura mai girma. Wannan sura kuma ita ce suratu Yasin, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani game da ita. Yace Allah subhanahu wata'ala ya karanta suratu Taha da suratu Yasin kafin ya halicci ƙasa da sama da ƙasa da shekara 1000. Yayin da mala'iku suka ji wannan Alƙur'ani sai suka ce aljanna ya tabbata ga al'umman da za a sauke musu wannan Alƙur'ani, aljanna ya tabbata ga ƙirji ko cikin da zai ɗauki wannan, aljanna ya sake tabbata ga harshen da zai karanta wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shaidanu suna gudu a wajen da aka karanta suratu Yasin da ƙarshen suratul Hashir da ma'awuzatain, ma'ana suratul Falaki da Nasi. Kuma yadda wannan fa'ida yake, insha Allah za mu yi bayani a yanzu. Wannan fa'ida ana so mutum ya samu a rana ya karanta, a ya samu sallah a jam'i, salloli biyar ɗin ya same su duka a jam'i. Sannan bayan kowace sallah ya karanta suratu Yasin kafa bakwai. Bayan kowace sallah ya karanta suratu Yasin kafa bakwai. Bayan ya karanta suratu Yasin kafa bakwai sai ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum shi ma kafa bakwai. Amma mutum zai fara, ana so kuma mutum ranar da zai yi wannan aiki ya tashi da azumi, ma'ana ya yi azumi in zai iya, in kuma ba zai iya yin azumi ba, amma an fi ƙarfafawa akan mutum ya yi azumi. Amma kuma mutum ba zai iya yin azumin ba, zai iya yin wannan ɗin kawai, sirrin kawai, ba tare da ya ɗau azumi ba. Zai fara wannan aiki ne bayan sallan azahar. Bayan sallan azahar an idar da sallah sai kama karanta suratu Yasin kafa bakwai, laqad ja'akum kafa bakwai. Haka bayan sallar la'asar shi ma haka, bayan magariba, bayan isha yayi wannan aiki haka. Sannan washe gari da asuba, washe gari da asuba in an idar da sallah shi ma sai karanta Yasin kafa bakwai da laqad ja'akum kafa bakwai. To insha Allah duk irin nau'in sihiri da yake jikin mutum, duk wani irin nau'i na sihiri da ke jikin mutum, insha Allah zai rabu da shi. Wannan sirri ne mai ƙarfi, yan uwa, ya kamata duk wanda yake, ya kamata mutum ya gwada wannan. Duk wanda kuma dafa'i ne, insha Allah in kai wannan aiki zai zama dafa'i a gare ka, zai zama dafa'i ne a gare ka. Aiki ne na kwana ɗaya kuma ba aiki ne mai wani wahala ba, kuma sirri ne mai ƙarfi wanda sai dai in mutum ya gwada shine zai ba mu labari. Shine iya aikin, ai shine iya fa'idan da za mu bayar a yau. Kar a manta yan uwa a yi mana subscribe a wannan channel namu, sannan a dinga liking, ta nan ne za mu samu ƙarfin gwiwan kawo muku asraru mujarrabun. Insha Allah duk abin da za a kawo muku wannan channel din, insha Allah mun tabbatar abu ne mujarrabi, sannan mu zo mu kawo muku. Kar a kawo mutane kuma abu su je su ta gwada ya zama wannan. Insha Allah komai muka kawo a wannan channel, insha Allah sai mun tabbatar da mujarrabun ne. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.